Sallar daren yau 24 ga watan Ramadan, hijira 1445. Kamar kullum muna kawo salloli da ake na nafila na dararen watan Ramadan. To yau ma ga mu tafe da bayani akan sallar 25 ga watan Ramadan, yadda ake yin ta da sunan da ake karantawa na Allah cikin Asma'ullahil Husna bayan an idar da sallar, da kuma taƙaitaccen bayani kan idan akwai wani bayani dangane da wani sirri a cikin sallar wanda za mu bayyana insha Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na sallolin dararen watan Ramadan. Yau sallar 25 ga watan Ramadan, wato yau muna 24, 24 ga watan Ramadan, ma'ana wadda za a yi anjima kenan. 24 ga watan Ramadan wadda za a yi anjima da daddare. To sallar raka'a takwas ce. Sallar raka'a takwas ce. Raka'a takwas, sallama huɗu. Raka'a takwas, sallama huɗu. Me za a karanta bayan Fatiha a kowace raka'a? Abinda za a karanta bayan Fatiha a kowace raka'a shine Qul huwallahu ahad. Za a karanta ƙafa huɗu. Bayan Fatiha kowace raka'a za a karanta Qul huwallahu ahad ƙafa huɗu. Qul huwallahu ahad ƙafa huɗu. Saboda haka mun sha bayani akan abin da Qul huwallahu ahad ta ƙunsa, mun babbada kuma ayyukanta a wannan pejin, kuma ko a sallolin da muka ba da na watan Ramadan ɗin nan, wanda duk biya Qul huwallahu ta biyo, mun ɗan yi bayanai akan su. Ga wanda ba su gagga na baya ba, Qul huwallahu ahad ana karanta ta 1001, ana karanta ta 1001. Adadin ta ne na hisabi ɗayan ya hau kai, dan wani sai ya ce to me zai ƙara ɗayan kaza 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 kaza. To hisabi ne aka buge ta zama 1001. Allah kuma shi ya san yadda ya sa adadin ta ya zama 1001. Saboda haka sai ake kamun ƙafa da wannan adadin ake karanta ta dan a samu nasara. Tana da wani musallasi ma da ake ce masa musallasu samadiyya. Wannan sai wanda suka iya hisabi su ne za su iya fitar da shi. Amma dai karanta ta 1001 daidai yake da musallasu samadiyya ɗin, kuma zaka iya shan ta ma wannan adadin insha Allah. Mutum zai samu ijaba, zai samu ƙabuli a cikin ayyuka. To bayan an idar, abin da za a karanta ya wahidu, ya wahidu ƙafa 100, ya wahidu, ya wahidu ƙafa 100. Shi wannan sunan na Allah wahidu akwai sirrin bismillah a cikinsa, akwai sirrin bismillah a ciki. Saboda haka domin in ka buge shi a hisabi yana ba da 19 ne. To kaga harafan bismillah 19 ne. Saboda haka za a yi dafa'i da sunan, ije musibu, ije bala'ai za a yi da sunan, kamar yadda kuma za a yi jalabi da sunan. Dan bismillah ana jalabi da ita, ana dafa'i da ita. In an haɗa ta da la haula takan yi dafa'i, kuma an karanta ta haka takan yi jalabi. Mun ba da ayyukanta. To ya wahidu ɗin nan za a iya karanta shi a ƙafa 900,000 zuwa ƙafa 19,000 akan wata buƙata, ko a zama ɗaya ko ka kakkasa. In Allah ya yarda Allah zai biya wannan buƙatar. Amma dai a wannan sallar ƙafa 100 ake karantawa. Allah ya datar da mu. Assalam.